والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, wato masallacin Hamza Ɗangado da ke kan tudu cikin Dala, ƙwaryar Kano, wanda a cikin wannan masallaci muka saba haɗuwa domin mu tattauna akan abin da ya shafi alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya, wallafar al-imam al-allama al-sheikh Abdullahi ibn Fodiye, al-sheikh al-imam Ibn Hazm rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Wato a cikin wannan littafi a yanzu muna cikin kitabu al-abwabil mushakila lil aqdiyati wa shahadat, wato babu littafin da yake ya tattaro babubbuka da suka yi kamanceceniya da alƙalanci da shaidu. To a wannan babi, a wannan littafi muke, kuma mun kai albabu thalith, wancan karan mun tsaya a kansa. Yau kuma bi iznihi ta'ala za mu tashi daga kan albabun rabi'. Malam ya ce albabun rabi'u, babi na huɗu, fil hajiri, a cikin wato hajaru, abu na ke cewa hajaru, tsarewa, tsare mutum gabarin hulɗa da jama'a, ko kuma ya kulla wani akadi. To wannan shine alhajaru. To malam sai ce almahjuruna sab'atu, mutanen da ake wa hajaru, ake tsare su a cikin fiqhun musulunci, mutane ne guda bakwai. Wahum as-saghiru, na farko shine ƙaramin yaro, wal majnun, da mahaukaci, wasafihu, da safihi, shine ka iya cewa gaula-gaula haka, ko wanda yake da yar dolanta a tare da shi, wal abdu, da bawa, wal marid, da mara lafiya, wal mar'atu, da mace, wal muflis, da wanda aka yi wa taflisi, wanda mun yi maganar taflis a cikin karatuttukanmu na baya. Ya ce fa amma saghiru, amma shi ƙaramin yaro, fa huwa ghairul baligh, shine duk yaron da bai balaga ba, fala yajuzu lahu tasarrufu fi malihi, wannan baya halatta a gare shi yayi tasarrufi a cikin dukiyarsa. Fa in tasarrafa bi iwadin, idan yayi tasarrufi a cikin dukiyarsa da musaya, kalbai'i, kamar siye, wa shira'i, da siyarwa, fa zalika ila nazari waliyihi, to wato kammalar wannan cinikayya ya dawo zuwa nazari da gani na majibincin al'amarinsa. Fa in sha'a radda, idan majibincin al'amarinsa ya zo ya so ya mayar da wannan cinikayya, wa in sha'a ajaza, in kuma ya so ya halasta ta, ya zartar da ita. Wala kalama fi zalika liman amalahu. To shi wanda ya mu'amala da shi a cikin wannan hulɗa ɗin, ba za a saurari maganarsa ba, ba zai ce shi bai yarda a mayar da ciniki ba, ko kuma a'a ya yarda a mayar da ciniki, ba a jin maganar shi wanda ya mu'amala da shi. Wa idza radda ma ba'ahu sabiyu min malihi, idan ya maido da abin da wato yaro ya siya daga cikin dukiyarsa, fala shay'a lil mushtari, to babu wani abu ga wanda ya siya, mimma da fa'a thamana lisabi, daga cikin abin da ya ba da kuɗi ga yaro, illa an yakuna sabiyu, sai dai idan yaron nan ya kasance an faƙa zalika, ya ciyar da wannan abun, fi masalihihi allati la budda lahu minha, a cikin maslahohinsa na kansa wanda babu makawa sai ya yi su. To a lokacin ne.
Za a nemi a mayar da wani abu. Fayalzamul waliya raddu, ko kuma fayalzamul waliyu raddahu, sai wato mayar da wannan abin ya lazimci wato shi waliyi, majibincin al'amarin yaro. Wa in tasarrafa bi ghairi iwadin, idan kuma yaro yayi tasarrufi ba tare da musaya ba, ba tare da iwali ba, kalhibati, kamar kyauta, wal itqi, da yantawa, fa huwa mardudun, to wannan shi abu mayarwa ne. Wa kullu ma ya'qidu al-walidu ala waladihi sagir, dukkanin abin da uba zai kulla akan ɗansa ƙarami, fa hukumuhu fihi nafiz, to hukuncin uban a cikin abin da yaron aka yi wa yaron, hukuncin uban zartacce ne, li wilayatihi alaihi, saboda jibintar lamarinsa a kansa, wa nazarihi lahu, da kuma la'akari da lura da dubansa shi uban ga shi yaron, wanda shi duban uban ya fi duban yaron a kan kansa. Illa ma wahaba min malihi, sai dai abin da ya ba da kyauta daga dukiyarsa, au tasaddaqa bihi, ko kuma yayi sadaka da shi, wa huwa ghairu ba'inin, to shi wannan ba abun kubcewa ba ne. Wa yanfudu itquhu li raqiqi waladihi, har ila yau zartarwar uba za ta zartu, wato hukuncin uba zai zartu a cikin ‘yantawar da zai yi wa bawan ɗansa. Mana idan yaro yana da bawa, sai uban yaron ya zo ya ce ya ‘yanta wannan bawan, to wannan bawan ya ‘yantu. Wa talzamuhul qima, sai dai saboda wato shari'a ba ta yadda da a danne wa mutum haƙƙinsa, to idan ya ce ya ‘yanta wannan bawa na wannan ɗan nasa, ya ‘yantu, to amma shari'a sai ta ce lallai a cikin dukiyarsa shi uban sai ya ɗauko kuɗin da zai siyi wannan bawan ya bawa wannan yaron, amma dan ‘yantuwa shi wannan bawa ya ‘yantu. Wa kullu ma aqarra bihi alwalidu ala waladihi as-saghir, dukkanin abin da uba ya tabbatar da shi a bisa ƙaramin ɗansa, fi ma yanzuru lahu fihi, daga cikin abin da yake duba gare shi a cikinsa, fa iqraruhu ja'izun, to wannan tabbatarwar ta halatta. Wa ma aqarra bihi alaihi min al-ghasbi, abin da kuma ya tabbatar akan ɗan na daga ƙwace, wal jinayati, da laifi na jinani, lam yajuz iqraruhu alaihi, ba a halattawa ya tabbata a gare shi. Wa inna ma huwa fihi shahidu, kadai dai shi uban a cikin al'amari irin wannan kawai zai zamo mai shaida ne. Wa yajuzu lil abi, ya halatta ga uba, an yashtariya min nafsihi, ya siya wa kansa, libnihi saghir, ga ɗansa ƙarami, wa an yashtariya li nafsihi, kuma ya siya wa kansa, min malihi, daga dukiyar ɗan, idza kana zalika nazarun lil walad, idan ya zamo a cikin wannan akwai duba da maslahar shi yaron da aka yi cinikayyar domin sa. Bayani, ga wani ƙarin bayani, ya ce fa'iza balaga, idan yaro ya riga ya balaga, fala ya khadu an yakuna zakaran aw untha, to halin yaron dole ɗayan biyu ne, ko dai ya zamo namiji ko kuma mace. Fa in kana zakaran, idan yaron ya zamo namiji ne, fa huwa ala thalathati aqsam, to a sani yaron ya kasu gida uku. Ahaduha, na farko, an yakuna abuhu hayyan, ya zamo ya balaga kuma mahaifinsa yana da rai. To idan haka ce ta kasance, fa innahu yanṭaliqu min al-hijri ko min al-hajari, to shi yaron zai ciru, zai fita daga hajaru da aka yi masa, bi bulugihi, da zarar ya balaga, to wannan hajaru da aka yi masa ya an janye shi. Ma lam yazhar minhu safahu, matuƙar dai Dolanta ko wauta ko safahu bai bayyana gare shi ba. Aw yahjurahu abuhu, ko kuma matuƙar mahaifinsa bai ƙara jefa shi cikin hajaru a karo na biyu ba. Athani, na biyu, an yakuna abuhu qad mata, ya zama mahaifin ya rasu, wa alaihi wasiyyu, amma akwai wanda aka yi wa wasiya domin ya kula da lamarinsa. To fala yanṭaliqu min alhajari, ba zai fita daga cikin hajaru ba shi yaron da ya balaga, illa bitashidi, sai da shiryar da shi, ma'ana a tabbatar da cewa ya shiryu, ya kintsu, ya san yadda ake mu'amala da dukiya. Fa in kana wasiyuhu bi taqdimil abi, idan wanda aka yi wasiya da lamarinsa mahaifin da kansa ya gabatar da shi, ya ce wane ne zai dinga kula da lamarin ɗana ko ‘ya'yana, to falahu an yurashidahu min ghairi idhin alqadi. Wannan wasiyi wanda aka aba wasiya ya kula da yara da izinin uba, to shi a karan kansa shine zai ce da yaran nan ko yaran nan yanzu ku rashidai ne, ba sai ya jira izini daga wajen alkali ba, matuƙar dai uba shi ya gabatar da shi a matsayin wasiyi. Wa in kana alwasiyu muqaddama min qadin, amma idan wasiyi alƙali ne ya gabatar da shi, lam yakul lahu tarshidun, to shi wasiyin da alƙali ya gabatar da shi ba zai ba shi da ikon ya ce da yaro ko yara rashidai ne, illa bi idnil qadi, sai da izinin alƙali. Yace walil qadi tarshidul mahjur, alƙali ya samu ya ce wanda aka yi wa hajaru yanzu ya zama rashidi, idza thabata indahu rushduhu, idan a wajen alƙali ya tabbata cewa wannan da aka yi wa hajaru yanzu ya zama rashidi, sawa'un kana bi wasiyin, to abin da alƙali zai yi da cewa wanda ya zama rashidi daidai ne, yana da wasiyi, aw bi gairi wasiyin, ko ba shi da wasiyi. To don haka shi alƙali yana da kujerar fito kenan wanda zai hauta ya ce shi a matsayinsa na kujerarsa ya daga yanzu wane dan wane ya zama rashidi. A thalith, kaso na uku daga cikin halayen ɗa namiji, an yabluga, ya zama ya balaga, wala ya kunu abun wala wasiyu, amma ya zamo ba uba kuma ba a yi wa wani wasiya akan al'amarin yaron ba. Wa huwa al-muhmal, to wannan yaron da ya zama ba uba kuma babu wani wanda aka yi wasiya ya kula da lamarinsa, to shi ne a shari'a ake ce mashi muhmal, abun wofintarwa, ya zama abun wofintarwa. Fa huwa mahmulun ala rushdi, to shi abun wofintarwa kawai za mu yi hukunci cewa shi rashidi ne, illa an yi tabayyana safahu, sai dai fa idan safaharsa, wautarsa ta bayyana, ya bayyana ga bainal jama'a cewa ba rashidi ba ne, to sannan sai mu ce wannan ba rashidi ba ne, safihi ne. To kaga maganar namiji an karkare ta, cewa in kanat unsa, idan kuma dan mace ce, fa hiya tanqasimu ila thalathatil ila tilkal aqsami thalatha, ta kasu zuwa waɗancan kashe-kashe guda uku. Kaga da ya mace wacce ta balaga babanta yana nan kenan, sai ya mace wacce ta balaga amma babanta ya rasu, amma an yi mata wasiya, an bar wanda zai kula da lamarinta. Na uku shine ya mace wadda ba uba kuma ba a bar wanda zai ci gaba da wasiya, aka yi wasiya ya ci gaba da kula da al'amaranta ba. To shine waɗannan kashe-kashe guda uku. Sai malam ya ce fa amma zatul abi, amman mace wacce take da uba, idza balagat, idan ta balaga, fatabqa fi hajrihi, to za ta wato wanzu ko da ya mace ta balaga.
To ba za ka ce rashida ba ce ko da ta balaga, hatta ta tazawwaja, har sai ta yi aure, wa yadkhula biha zawjuha, sannan mijinta ya sadu da ita, wa tabqa muddatan ba'da dukhuli. Ko da mijinta ya sadu da ita, ba za a ce ta zama rashida ba sai ta ƙara wanzuwa wani tsawon lokaci bayan saduwa da ita. Waqtulifa, aka yi saɓani, fi tahdidi tilkal mudda, wajen iyakance wannan lokacin, min amin, wasu suka ce daga shekara 1, ila sabati a awamin, har zuwa shekara 7. Amma wannan mazhaban Malikiya ce, cewa mace wacce take da uba, ko da ta balaga, to ba rashidiya bace, tana ɗan ƙarƙashin kulawar mahaifinta har sai mata aure. Kuma in ne mata aure, ba ta zama rashidiya ba har sai an tara da ita. In an tara da ita, ba za ta zama rashidiya ba sai ta wato sarayar da waɗansu lokuta. Lokutan nan suna fara daga shekara 1 har zuwa shekara 7. Wannan maganar, jama'a, tana da matuƙar muhimmanci, domin ba kowace ya mace, galibin 'ya'ya mata, na farko akwai wautarsu ta 'ya mace, sannan akwai gaɓinta ta wannan safa hudun tana tare da ita. Don haka ko da yarinya an mata aure, mazhaban Malikiya ɗin nan, to ba za a yadda da cewa ta zama rashidiya ba sai ta shuɗe waɗannan shekarun. Kai, wani zubin ma ko da ta shuɗe, za ka dinga ganin gabanta a tare da su, sai waɗanda Allah ya zaɓa. Waƙila, wasu kuma suka ce, la tanṭaliqu, ba za ta wato tashi daga kan safihiya ba ta zama rashidiya, hatta yurashidaha abuha, har sai mahaifinta ya wanke ta ya ce, "Eh, wance rashidiya ce," aw yashhada laha bir rushdi, ko kuma ya mata shaida da cewa eh, ta zama rashidiya. Wa qala shi, amma duk wannan magana da muka faɗa magana ce ta mazhabar Imam Malik. Wa qala Shafi'i wa Abu Hanifa, Imam Shafi'i da Abu Hanifa ya suka ce, idza balagat malakat amraha, idan mace ta balaga to ta mallaki al'amarinta. Don haka su a wajensu idan ta balaga to ta zama rashidiya. Wa amma zatul wasi, amma ita mace wacce take da mai wasi, wanda aka yi masa wasici akan al'amarinta, wala tanṭaliqu min al-hajari, ba za ta ciru daga hali na hajaru ba, illa bit tarshidi, sai an yi mata shaida cewa ta zama rashidiya, hasaba ma zakarna, daidai da abin da muka faɗa a baya game da yanayin ɗa namiji. Wa ammal muhmala, amma ita kuma a bar wofintarwa, faƙila innaha tamliku tumallaku amra nafsiha. Wata faɗa aka ce ita ma ana mallaka mata lamarin kanta, idza balagat, idan ta balaga. Wa qila, wata faɗa aka ce hatta yadkhula biha zawjuha, har sai mijinta ya sadu da ita, au ta'anisa, ko kuma ta zamo saba gida. Domin mata kashi biyu ne: akwai matar da tana isa Munzali ake mata aure, akwai kuma matar da in ta isa Munzali, la'alla Allah bai kawo abokin zama ba, ko kuma a'a wasu matsaloli aka hango, sai ta zama kullum tana gida har ta wuce lokacin ma budurcin nata. To idan ita ce ake cewa anisa da Larabci, da Hausa ake ce mata saba gida. To wannan a cikin mahjurun mun yi ɗaya guda a cikin guda bakwai, mun yi hukuncin ɗaya, saura shida kenan. Sai ce wa amma as-safihu, amma safihi, fa huwa al-mubadhdhiru limali. A yaren shari'an aka ce safihi, to shine mai almubazzaranci da dukiyarsa, imma li infaqihi bittiba'ihi li shahawatihi, ko dai Yana ciyar da dukiyar tasa ta hanyar bin soye-soyen zuciya, wa imma li adami ma'rifatihi bi masalihihi, ko kuma saboda bai san maslahohin kansa ba. Wa in kana salihan fi dinihi, ko da kuwa shi nagartacce ne a cikin al'amarin addini, yana da kula da azumi, yana kula da sallah, baya sabo, baya manya-manyan laifuffuka, yana yin abin da ya dace. Ko da yana yin haka, amma in ya zamo in ka bashi dukiya ba zai alkinta ta ba, ba zai ririta ta ba. Inda ka san ƙiftawa da bismillah, duk abin da ya gani a cikin aljihunsa, inda ka san ƙaiƙayi suke masa, sai ya rabu da su. To wannan shine ainihin safihi a wajen shari'a. Duk mutumin da bai iya juya dukiya bai alkinta ta, to wannan mutumi shari'a kallon ƙanƙanin mahaukaci take masa. Don haka dole idan mutum kana da nagarta, to sai kuma ka san yadda ake juya dukiya. Malam ya ce war rashidu huwa dhabitu limalihi, shi rashidi shine wanda yake kiyaye dukiyarsa. Wala yushtaratu salahuhu fi dinihi, ba a sharɗanta sai ya zama yana da nagarta a cikin addini. Khilafan li Shafi'i wa Ibn al-Majishun, sabanin maganar Imam Shafi'i da kuma al-Imam Ibn al-Majishun. Fa idza thabata safahu, idan safahar mutum ta tabbata, hajarahu al-qadi wa in kana kabira, to alƙali zai masa hajaru, ya tsare shi gabalin mu'amala da kuma wadaƙa da fantamawa da dukiya. Alƙali zai tsare shi wa in kana kabiran, ko da kuwa babba ne. Wa qala Abu Hanifata, alan Abu Hanifa ya ce, man balaga 25 sana, wanda ya isa shekara 25 shine za a yi wa haka. Yace in mutum ya shiga shekara 25, in talaka min alhajr, to zai fita daga cikin hali na hajaru. Walam yajuz alhajru alaihi, bai kamata a yi masa hajaru ba, wa in kana safihan, ko da ya kasance safihi. Amma wannan ra'ayin Imamu Abu Hanifa ne. Yace wa af'alu safihi nafidatu, ayyukan safihi zartattu ne, malam yuhjar alaihi, mutakar ba a tsare shi ba an yi masa hajaru. Wa qala Ibn al-Majishun, malam Ibn al-Majishun ya ce inna ma tajuzu af'aluhu, kadai dai aikace aikacensa suna halatta idan kana rashidan, idan da ya kasance rashidi ne, thumma safiha, sannan ya dawo ya koma safihi. Allah ka tsare mu. Bi khilafi man balaga safihan, sabanin wanda ya balaga daman yana safihi. Yace wa talaqu safihi nafidhu, sakin wanda yake safihi ne ya saki matarsa, wannan saki zartacce ne. Wa itquhu li ummi waladihi, hakan nan yantawar da zai wa sadakarsa, shi ma wannan yantawar za a zartar da ita. Wala yuzawwiju banatihi illa bi idhni walihi, amma safihi ba za a bari ya aurar da yarsa ba, ‘'ya'yansa mata ba, sai da izinin waliyinsa. Wa af'alul muhmali nafidatu, aikace aikacen abun wofintarwa su ma zartattu ne, inda gairar Ibn al-Qasim, a wajen malamai, amma banda dan Al-Qasim, hatta yuhjar alaihi, hassi an masa hajaru. Takmilu, cika bayani. Yace fi ahkamil wasiya, cikin hukunce hukuncen wanda aka yi wa wasiya. Fala yajuzu an yakuna alwasiyu illa adila, ba kowa ne yake da damar ya zamo wasiyi ba sai mutum adali. Wa idza qabila alwasiyata fi hayati almusi, idan ya karɓi wasici a cikin rayuwar wanda ya masa wasiya din, falahu an yarji a fi tuli hayatihi, to yana da dama lokacin da wanda ya masa wasiya din yake da rai ya zo ya ce, wani, gaskiya ba zan iya zama abun wasiya ga 'ya'yanka ba bayan baka nan, don haka na janye daga wannan al'amari. Idan mutumin da ya bashi wasicin din yana da rai, to shari'a ta bashi dama zai iya janyewa. Wala yarji'u ba'da mamatihi, amma bayan rasuwar wanda ya wasiya din, to ba zai ce ya janye ba, dole nauyin ya hau kansa.
Yace wa kullu ma yujizul wasiyu, dukkanin abin da mai wasici wanda aka yi wa wasiya yake halattawa, min fi'ilil mahjuzi, daga cikin aikin mahjuri, daga cikin aikin wanda aka tsare, fa huwa jaizun, wannan abin halal ne. Wa kullu ma yaf'aluhu alwasiyu, dukkanin abin da wanda aka yi wasiya yake aikatawa, ala wajhin nazari, a bisa fuskar gani da duba, fa huwa jaizun, wannan abin halal ne. Bi khilafi ma fa'alahu, saɓanin abin da ya aikata shi, ala wajhil muhabati, ta fuskar kara, wa su'in nazari, da mummunan hange. Wala yanbaghi lahu an yashtariya min malil mayyit shay'an, bi halatta gare shi ba shi wanda aka yi wasiya ya siya daga cikin, ya siya wani abu daga cikin dukiyar mamaci, lima yalhaquhu min at-tuhmati, saboda abin da zai risku da shi na daga tuhuma. Illa an yakuna bai'u zalika bai'a qadin bisawa'i ala mala'in minan nas, sai dai idan hakan ya kasance sayarwar alƙali ne ta hanyar daidai a bisa wato ganin mutane, a tsakanin mutane, to wannan babu laifi. Wala yabi'ul wasiyu iqaral mahjur, wanda aka yi wasiya ba shi da damar da zai siyar da gidan wanda aka yi wa hajaru, illa li hajatin, sai dai idan akwai buƙatar haka, kamar za a siyar masa da gidansa, wannan unguwar ta yi daraja, a je a sai masa wani gidan a wani wajen, kuma a sai masa wasu filayen ko wasu kaddarori, to kaga akwai buƙatar haka. Au maslahatin, ko kuma wata maslaha, to in aka duba wannan maslaha za a yi. Amma hakan nan dan a cuci bawan Allah, yana da gida yanzu ya zama babu gida, to wannan bai dace ba. Wala tajuzu shahadatul wasiyyi li mahjurihi, shaidar wanda aka yi wa hajaru, to abun wasicinsa wanda aka yi wasiya kan al'amarinsa, bai halatta ya zo ya shaida gare shi ba. Wa idza dafa al-wasiyyu dainal mayyiti bi ghairi bayyinatin, idan wanda aka yi wasiya ya bada bashin mamaci, amma wajen bada bashin bai zo ya kafa shaidu ba, damina, to sai ya biya. Wa idza kana wasiyani ithnani, idan waɗanda aka bar wa wasici mutum biyu ne, lam yaf'al ahaduhuma shay'an, ɗaya daga cikin su ba zai aikata wani abu ba, illa bi iznil akhar, sai da izinin ɗayan. Wa yakunu al-malu inda a'dalihima, to dukiya za ta kasance a wajen wanda ya fi su adalci, mafi adalcin mutum biyu ɗin. Wala yuqassamu bainahuma, ba za a raba dukiyar a tsakaninsu a ce wannan ya karɓi kaza, wannan ya karɓi kaza ba. Wa idza ikhtalafa, idan sun yi saɓani, nazara sultanu bainahuma, to shugaba ko sarki ko kuma ka ce alƙali shine zai duba a tsakankaninsu. Wa idza anfaqa alwasiyyu ala almahjuri, idan wanda aka yi wasiya ya ciyar da dukiya akan wanda aka yi wa hajaru, fa in kana fi hadanatihi, idan ya kasance yana cikin rainansa, sadaqa fi ma yushbahu duna bayyinatin, to sai a gazgata shi a cikin abin da yake da shubha kuma ya zama babu shaida. Wa illam yakun fi hadanatihi, idan kuma baya cikin rainansa, fa alaihi albayyina, to dole sai da abin da ya ciyar sai ya kawo shaida, annahu anfaqa alaihim, cewa eh hakika shi ya ciyar da su wannan dukiyar, au da fa'a ilaihim, ko kuma ya ba su dukiya. Wa ya'kulu al-wasiyyu al-faqir, wanda aka yi wasiya akan dukiyar wasu, idan talaka ne to zai iya ci min mali mahjurihi, daga cikin dukiyar ɗan da aka bari a wajensa, amma kuma ɗan ya zama mahjuri, an masa hajaru. Wasu malaman suka ce Zai iya ci daga cikin dukiyarsa, khilafan li Abi Hanifa, sabanin malam Abu Hanifa yace ba zai ci wannan dukiyar ba. Malam yace wa wasiyul wasiyyi, wasiyin wanda aka yi wa wasiya akan wani, kamar kai ne aka yi wa wasiya, to sai bayan uban ya rasu ka yi ta kinkiya kana kula da su, to kai ma sai rashin lafiya ta kama ka, kamar yadda aka yi ma wasiya kai ma sai ka samu wani, sai ka ce in na rasu ka ci gaba da kula da su wani, ka zama kamar ubansu, to kai ma sai ka faɗi ka rasu. To wannan wanda aka yi wasiya na karo na biyu ɗin, hukuncinsa shine hukuncin wanda aka yi wasiya na farko fi kulli ma zukira, a cikin duk abubuwan nan da aka ambata. To kaga yanzu mun yi bayanin ɓangarori guda biyu, mun yi bayanin ɓangaren wato abu na farko shine sagir, ƙarami, mun yi bayanin safihu, a kaga na biyu kenan. A to sai na uku, a sai shine malam yake cewa ummal majnun, sai na uku kenan, yace shi majnuni wanda ke ba shi da hankali, fa yuhjaru, shi ma za a yi masa hajaru, fa yuhjaru alaihi, za a yi masa hajaru hatta ya bar har sai ya warke. In ko bai warke ba to hajarunsa yana nan, ba wani abu da zai yi ya zartu, amma zai zama yana da abu kuma abinsa ba za a siyan masa da shi ba, kamar yana da gida ko yana da kanti da ya gada ko rumfa a kasuwa, duk za a ci gaba da tara masa dukiyarsa, a dinga sa masa tufafi, a dinga nema masa magani, a dinga wato kula da tsaftarsa da yadda zai shiga cikin jama'a, duk wani a cikin dukiyarsa har Allah ya bashi sauƙi. To yana zama ya samu sauƙi, to sai ya zama ya tashi daga kan hajaru. Amma in bai samu sauƙi ba to zai ci gaba da zama a cikin hajaru ɗinsa. Wa amma al-abdu, shi kuma bawa ba fala yajuzu lahu tasarrufu fi mali. To kaga mun gama da uku, mun yi ƙaramin yaro, mun yi safihi, mun yi majnuni, shi hukuncinsa ɗaya ne kawai, zai ci gaba da zama a cikin hajaru har sai ya warke. To sai na uku ya ce wa ammal abdu, shi kuma bawa fa fala yajuzu lahu tasarrufu fi malihi, shi wannan bai halatta gare shi ya tasarrufi a cikin dukiyarsa ba illa bi izni sayyidihi, sai da izinin shugabansa. Wa qad taqaddama fi mu'amalati al-abidi, bayani akan bawa ya riga ya shuɗe a cikin babubuka da suka gabata na yadda ake mu'amalantar bayi. To sai na biyar yace wa ammal marid, amma mara lafiya fa huwa naw'ani, nau'i biyu ne. Maridun la yukhafu alaihi al-maut ghaliban, maras lafiyar da ba a tsoron masa mutuwa bisa galibi. Daman galibi mu a cikin tunaninmu na 'yan adam ne, in kaga mutum yana fantamawa ya tsoma biyar ya kwance biyar, kai a ganinka wannan zai tsawon rai. Amma a wajen ilimin Allah shi ya san wa zai tsawon rai wa zai gajarta. Kuzarinka da fantamawa a duniya ba shi yake nuna cewa za ka yi tsawon rai ba. Haka ibtila'in da za ka dinga karo da shi a rayuwa ba shi yake nuna cewa za ka mutu da wuri ba. To sai aka ce idan mutum yana cikin lafiya, rashin lafiyar da mu a tunaninmu na 'yan adam wannan rashin lafiya za a iya warkewa, kal abras, kamar mutum mai cutar albaras, wal majzu, da mai cutar kuturta, wal armadu, da kuma mutum mai cuta, wato mai cutar yanke gabbai shine armadu, wa gairu zalik, da wani haka, fala hajara alaihi aslan, to wannan babu hajar a kansa. Wa maridun, to kaso na biyu kuma akwai mara lafiya, yukhafu alaihi fil ada, bisa al'ada to anai masa wato al'armad shine mai al-majzum, Shine mai kuturta ta gabbai, al'armad shine kuma mai ciwon ido, afwan. To waɗannan galibi cutar ba a kawo mutuwa. To amma akwai cutar kuma da ake kawo mutuwa a kansu a cikin tunaninmu na ɗan adam. To shine wa maridun yukhafu alaihi a fil ada, bisa al'ada, kal humma, kamar cutar zazzaɓi, wato zazzaɓi ka iya cewa kwalara, da mun zazzaɓi a irin lokacin shi wannan malami Ibnu ya sunan shi Ibnu Juzai. To kamar kwalara ce a zamaninmu. Kaga kwalara idan kamar wata annoba ce da take faɗuwa, in ta dinga mamaya, ta dinga ɗiban mutane tana zubarwa, sai ta gigita al'umma. To don haka kaga ita kwalara tana daga cikin cututtuka da ake ɗebe ƙauna idan mutum ya kamu da ita. A wasul da kuma cuta ta tarin fuka kafin a gano maganinta, domin akwai cututtukan da da kwata-kwata ba a gano maganin ba. Idan mutum ya kamu da su, to wato sa ran mutuwa ya fi, shine za ka iya cewa kaso 90, sa ran rayuwa bai fi kaso 10 ba. Wa zatil junub, da kuma cuta ta wato maɗaukai, shi ne ake ce mace zatil junub. Wata cuta ce ita ma wanda idan mutum ya yi ta ba a sa ran zai rayu. Wa shibhu zalika, da makamancin haka. Sai ce fa hadha huwa alladhi yuhjaru alayhi. To duk wanda ya samu wannan cutar, to shine wanda za a yi masa hajaru. Fa yumna'u mimma zada ala qadri al-haja, to sai a hana shi ga abin da ya karu a bisa gwargwadon buƙata, min al-akli, daga ci, wa shurbi, da sha, wal kiswati, da tufafi, wata dawi, da neman magani, wa mimma yakhruju min malihi bi ghairi iwadin, kuma za a hana shi abin da zai fitar daga cikin dukiyarsa ba tare da musaya ba. Amma inda musaya ne ba laifi, za ka yi ciniki ka siya ka samu riba, ka siyar ka samu riba, wannan ba laifi. Amma abin da za ka siyar ka fitar ba musaya, ba iwadi, to mara lafiya irin rashin lafiyar da ake mutum hajaru, to ana hana shi irin wannan mu'amalar. Kamar mai kalhibati, kamar kyauta, ba za a bari mai irin wannan cuta ya dinga kyauta, ya dinga yawan kyauta ba, sai a yi masa hajaru a cikin dukiyarsa. Wal itki, ba za a bari ya yanta bayansa ba, ko wata baiwarsa ko wani bawansa ba. Amma wala yumna'u min al mu'awada, ba za a hana shi harkar mu'amala wacce akwai musaya a ciki ba, kamar yadda bayani ya gabata, illa in kana fiha muhaba, sai dai idan an ga a cikin wannan mu'amalar akwai kara, yayi kara, kamar abu zai 500,000 ya siyo da wani 200,000, to kaga wannan sai a hana. Fa in mata, idan mara lafiya ya rasu, kana ma fa'ala mimma yumna'u minhu fi thuluthi, idan ya aikata wani abu daga cikin abin da aka hana shi aikata, kamar yayi kyaututtuka, yayi cinikayya wanda cinikayya akwai kara a ciki, to duk wannan nau'o'in mu'amalar sai a duba a ga kaso 1 bisa ukun dukiyarsa. In ba su dilmiye kaso 1 bisa ukun dukiyarsa ba, to sai a zartar da su. In kuma sun wuce kaso 1 bisa ukun dukiya, to sai a mayar da su. Wa in asha, in kuma ya rayu, kana fi ra'as malihi, wannan duk abin da yayi na kyauta da sadaka da kuma kara a cikin cinikayya, to sai a dawo da shi cikin uwar dukiyarsa in ya rayu kenan. Yace wa innamal hajaru alayhi, kadai dai ana yi masa hajaru li haqqi warathatihi, saboda haƙƙin magadansa. Wa yalhaq bihi man yakhafu alayhi al-maut, sannan za a raskar da mara lafiya wato wajen hajaru Duk wanda ake tsoron mutuwa a kansa, kal muqatil fi saf, kamar wanda yake yin jihadi a cikin sahu yana gaba gaba, to shi ma kaga wannan ana sa ran zai samu shahada. Wal mahbus lil qatl, da wanda aka tsare shi domin za a kashe shi. Mutum ya aikata laifi kamar ya kashe wani, ko kuma ya yi laifin da hukuncinsa kisa ne, aka je aka ɗaure shi a gidan yari yana jiran a zo a, kamar misali ƙwaya. Akwai ƙasashen da suka ce in dai kai safara da ƙwaya ka zo airport ɗinsu aka bincika ka, to za su kashe ka. Wannan sun bayyana. To kai kuma sai ka ɗauka, aka je aka yi bincike aka ka shiga musu, aka je aka tsare ka, to hukuncinka wajen hajaru to shine hukuncin wanda yake da rashin lafiya wanda ake sa ran zai mutu a wannan rashin lafiya. Wal hamilu, hakan nan mace mai ciki, idza balagat sittata ashhurin, in ta isa wata 6, ita ma bainal hayati wal mamati ne, tana tsakanin rayuwa da mutuwa har sai an ga ta sauke abin da yake cikin cikinta. Waqtulifa fi rakibil bahri waqtal hawli, amma an yi saɓani ga wanda yake hawa wato kan maliya, kan kogi lokacin tsoro, ko kuma ka ce lokacin da ake ganin igiyar ruwa tana barkewa, mutum ya je ya hau Bahar Maliya ko wani kogon daban, to shi ma irin hukuncinsa shine kwatankwacin wanda ake masa tsoron mutuwa. To kaga wannan na shida, na biyar kenan. Sai na shida ya ce wa ammal mar'atu, amman mace, fa inna ma yuhjaru alaiha, kadai dai ane mata hajaru idza kanat zata zawjin, in ta kasance tana da miji, an ta tasarrafa bi ghairi iwadin, ana mata hajaru a ce ba za ta yi tasarrufi ba ba tare da iwadi ba, kalhiba, ba za ta yi kyauta ba, wal itki, ba za ta yanta wuyaye ba, fi ma za da ala thuluthi maliha, a cikin abin da ya karu a bisa ɗaya bisa ukun dukiyarta, khilafan lahuma, saɓanin Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Wa idza tasarrafat fi akthara min thuluth, idan ta yi tasarrufi a cikin mafi yawa daga sulusi, faqila, aka ce tabtulu ziyadatu ala thuluth khasatan, ƙari akan sulusi kawai shi kaɗai ne a keɓance za a ɓata shi. Waƙila yabtulu jami'u, wasu kuma suka ce a'a, gabaki ɗaya hulɗar ta lalace. Wala hatta tasarrufu bi iwadin fi jami'i maliha, amma mace ta samu ta tasarrufi a cikin abin da yake akwai musaya a ciki, a cikin dukkan dukiyarta. Wa bi ghairi iwadin, kuma ta samu ta tasarrufi na dukiya wadda babu musaya a ciki, ba iwadi, fi thuluth, a cikin ɗaya bisa ukun dukiya, fama dun, ko kuma abin da bai kai ɗaya bisa ukun dukiyarta ba, illa an takuna, sai dai idan ta kasance ƙadim tana at zawjaha min maliha fi maliha, ta hana mijinta a daga dukiyarta, falaysa laha tasarrufu fi shay'in a ta amta'at kad amta'at zawjaha fi maliha, ta jiyar da mijinta daɗi a cikin dukiyarta, falaysa laha tasarrufu fi shay'in, to ba ta da damar ta tasarrufi a cikin wani abu mimma amta'atu, daga cikin abin da ta jiyar da shi daɗi, la bi iwadin, ba tare da musaya ba, wala bi gairi iwadin, ko kuma a ba tare da iwadi ba, illa bi izini, sai da izininsa. To wannan kaga abubuwa guda shida an yi bayani a kansu. An yi bayani akan asabiyu, an yi bayani akan asafihu, an yi bayani akan almajnun, an yi bayani akan al'abdu, an yi bayani akan almaridu, an yi bayani akan almar'atu. Saura na ƙarshe shine almuflisu, wanda aka yi wa taflisi. Shi kuma babi na uku, wanda karatun da muka yi kafin wannan, shi an yi bayani cikakke a kansa. Shi yasa malam ya ce wa qad taqaddama hukumul muflisi, Haƙiƙa hukuncin wanda aka yi wa taflisi ya gabata a cikin babin da ya gabata. Wallahu ta'ala a'lam. To za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.